Waɗannan abubuwan su ne ake la'akari da su ta wajen alkafa'a ta maganar aure. Wato idan Allah ya baka arzikin ya mace, waɗannan abubuwa sai ka yi la'akari da su kafin ka aurar da ita. Idan ba ka yi la'akari da su ba, ka ci amanar Allah. Wannan shine abin da malaman fiqihu suke ajewa. Dole ka yi la'akari da asalin manemi, dole ka yi la'akari da addinin manemi, dole ka yi la'akari da halin manemi, shine at-taqwa, addinu wa taqwa. Dole ka yi la'akari da sana'ar manemi, dole ka yi la'akari da yanci na manemi, sannan kuma da wato ƙarfin samun shi ta wajen sana'a shi kenan. Wannan za ka samu a littafai da dama kamar Alwajizu li ahkamil usra fil Islam, shafi na 52. Haka nan Kitabu Ta'arifat na al-Imam al-Jurjani yana magana akan kalma ta 1181. Haka at-Tawqif ala Muhimmati Ta'aruf na al-Imam al-Munawi, shafi na 106, 606, da kuma al-Mawsu'atu al-Fiqhiyya al-Kuwaitiyya, mujallal na 34, shafi na 266. Littafan fiqhu da yawa kamar Mughnil Muhtaj, kamar Daqa'iqu Ulin Nuha da sauransu, haka zaka taras. Wannan shine abu na farko. Idan aka ce alkafa'a, ana nufin dacewar manemi ga ita matar da za a ba wa aure, shine alkafa'a. Abu na biyu, ishtiratul kafa'a yana kasancewa ne ta gefen manemi shi kadai, banda ita mace. Wato gefe guda ne ake neman sanin alkafa'a, gefen manemi, banda gefen mace. Ana la'akari da alkafa'a ta gefen manemi kadai, banda gefen mace. Me dalili? Malamai suna cewa yushtaratu an yakuna ar-rajulu kuf'an lil mar'a, wala yushtaratu an takuna al mar'atu kuf'an lir rajuli. Sharadi ne mijin ya dace da matar, amma ba sharadi ba ne matar ta dace da mijin. Sharadi ne mijin ya dace da matan, amma ba sharadi ba ne matar ta dace da mijin. Za ka ce ya za a yi haka? Babu shakka gaskiya ne. Malaman fikihu suna cewa abubuwa guda huɗu suka sa haka. Abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, duk hadisai da aka samu akan alkafa'a, duka hadisai, an-nususul warida fil kafa'a tattajihu kulluha ila ishtiratiha fi janibin rajuli faqat. Duk hadisai da aka samu game da alkafa'a sun tsaya ga gefen namiji, babu wani hadisi da ya zo ta gefen mace. To kaga shi musulmi yana tsayawa ne inda nassi ya tsaya. Duk wani hadisi da aka samu akan alkafa'a, dacewar ma'auri, ba a samunsa ta gefen mace. Saboda haka yasa malamai suke cewa sharaɗin alkafa'a ya taƙaita ga gefen manemi, ba ita mace ba. Na biyu, domin takaici yana aukuwa ne ga mace, takaici bai aukuwa ga namiji. Abin nufi, in al'ara la yalhaqu usratar rajul idza tazawwaja min khasisa. Idan mutum ya auri mace makaskanciya, idan mutum ya auri mace makaskanciya, babu takaici gare shi, babu takaici gare ta. Amma idan mace ta auri makaskanci, to akwai takaici gare ta. So kaga kenan takaici yana tabbata ne a gefen mace, ba gefen namiji ba. Yalhaqu usratal mar'a idza tazawwajat min khasisin. Idan mutum ya aurar da mace ga wani makaskanci, to da zarar an haɗu a ce, kai kuma ya aka yi ka aurar da yarka ga wani? Su ga kaskanci yana ga ainihin gefen waliyan macen da ita kanta. Amma idan mutum ya auri mace makaskanciya, wannan baya samun takaici a kai. Na uku, malamai suna cewa li'annar rajular rafi fi nazarin nasi yarfa'u imra'atahu. Idan mutum yana da daraja sai ya auri makaskanciya, yana ƙara ɗaga darajarta ne. Kamar misali, idan aka ce sarki ya auri mace, to ita wannan matar daga ranan ta samu ɗaukaka. So kaga kenan shi namiji aurensa ga mace yana ɗaga darajarta ne. Amma ita mace in ta auri makaskanci, ba ta ɗaga darajarta, saboda ka daɗa kaskanta take yi. So kaga kenan akwai buƙatar a tsare gefenta ba gefen manemi ba. Saboda haka yasa Matsala ta alkafa'a ta tsaya ga gefen mace banda gefen namiji. Na ƙarshe, li'annar rajula yamliku talaqa fi kulli waqtin. Idan mutum ya auri mace sai ya gane makaskanciya ce, Allah ya ba shi damar ya yi saki a kowane lokaci. Ashe kaga kenan babu damuwa gare shi. Amma ita mace idan bata gane mutumin nan makaskanci ba ne sai bayan an yi aure, to kafin ta fita daga kangin sai an wahala, saboda sai an kai ga kotu, sai an kai ga matsala ta hul'u da sauransu. To kaga kenan akwai sauƙi ta gefen namiji amma babu sauƙi ta gefen mace. Don haka yasa ake tsare gefen mace kafin ma a kulla auren. Ana tsare gefen mace kafin ma a kulla auren don kada ta samu matsala a rayuwarta.